Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami, kashi na 74. Tabbas kuwa, tsana mafi muni ma Junaid yake mani. Duk mutumin da zai dinga bibiyar rayuwarka a kowane lokaci, wannan kaɗai ya isa ka gane tsantsar tsanar da ya maka. Saboda wannan dalilin ko kuma buri da nashi da yake son ya cika. Wani dalili ne wannan, Aminatu? So da yake kirarin yana mani tun a school, wanda a wajena ba komai ne face tsantsar ƙiyayya da yake mani. Duk da ba wannan ba ne dalilin zaman mu a nan ba, amma Dr. Jeje ya kasance wanda ya sa ma rayuwata ido tun kafin in zo Kano. Ya bibiyi rayuwata tun a wajen aikina, ya mana barazana akan komai zan yi a tafin hannun shi nake, kuma ya yi ikirari ya ce sai ya sa ni kuka da idona, sai na yi kukan da ba zan taɓa daina sa ba har ƙarshen rayuwata. A da ban ɗauki maganar shi da muhimmanci ba, sai ranar da wata Alhamis ta zo har cikin ofis ɗina ya iske ni ina sallah. Ina cikin sallah na ji shigowar mutum ofis ɗina. Har na gama sallah alamun sun nuna koma wane ne zama yayi. Na dai sallah ne na ajiye gefe, ina jiwa na yi arba da Dr. Jeje yana bi na da shu'uman kallo. Tabbas na ɗan tsorata, sai kuma na dake ina mashi kallon ko lafiya. Wani irin kallo yake mani mai ma'anoni ya ce, "Beauty, kina mamakin gani na ko? Ki bar mamaki. Na zo yi miki ta'aziyya, sannan na jaddada maki sanda nake miki yana nan ba inda ya tafi." Kallon na bi shi da shi ina mamakin ƙarfin hali irin na Junaid da har ya iya shigowa ofis ɗina ba tare da neman izini na ba kai tsaye. Tafe hannayen shi ya fara yana zagaye ofis ɗin. Ni dai na zauna bisa kujera ina kallon ikon Allah. Ya da kallo na, kyau ne maki har haka? Ai na san ba za ki taɓa samun kamata ba. Dole ki yi tsimaye na. Jin abin da ya faɗa ya fusata ni dan na san Allah ya bani wanda ya fi shi da komai a duniya. Raina ya fara ɓaci, hakan ya sa na miƙe na nuna mashi ƙofa da yatsa na manuniya. Na ce, "Get out of my office." Wani kallo yake mani yana nuna kan shi da yatsa alamun shi. Kana mamaki ne? Wannan ba abin mamaki ba ne don na kori ƙasƙantacce irin ka. Sannan ina son in jaddada gaya maka. Kar ka ƙara zuwa inda nake, sannan kada ka ƙara bibiya ta. Ka bar ni in sake na gaji. Gelele yana kallo na har sai da ya zare gilas ɗin idon shi. Ni kike gaya magana taranci? I, na faɗa maka. Me yasa ka zo har ofis ɗina? Don haka ka fita, ban buƙatar ganin ka. Na ce mashi. Murmushi yayi mai ma'anoni ya ce, "Kin burge ni fa gaskiya, kina da ƙarfin hali. Sai dai da a ce kin san kalar tarkon da nake haɗa maki, da biki gangancin maida mana martani ba. Bare kuma baƙar magana. Ta Allah ba taka ba Junaid, na riga ka na ce Allah kuma shi zai mani tsari da kaidanka insha Allah. Ban ganin komai sai alkhairi," na ce mashi zuciyata na ƙuna. Shikenan, ni da ke mu zama mu gani, wallahi sai na sa ki kukan da har ki koma ga ubangijinki ba za ki taɓa dainawa ba, sai na sa kin yi da na sani mara amfani, sai kin shiga garari da bala'in rayuwa in dai na ansa suna Jeje. Ni kuma na ce, "Sannu, ashe tarko kake haɗa mani? Ka yi ta kanka Jeje, na riga ne maka nisa na har abada, kai ka san wannan, don haka maza ka bar mana ofis ko in sa a zo a yi waje da kai." Ni kike gaya magana sarranki Amina, kin san waye ni kuwa? Waye kai baccin an adam kamar kowa? Kai ba kowa ba ne face Junaid Jamilu Kano, Dr. Jeje Kano. Sai kuma me? Da yake haka muke kiran shi tun a school. Ƙwarai kuwa, kin canki daidai. Sai kuma wannan Jeje ɗin ya shantake iliminki da duk wani tunaninki. Ki jira za ki ga abin da zai biyo baya in dai ni ne. Sai dai in ga alkhairi Junaid. Raina ya kuma ɓaci sosai, hakan yasa na ce mashi, "Kaga malam, get out of my office." Miƙewa yana mana kallon tsana mai ruɗarwa. Ya gwada ni da yatsa, "Ki sani komai wayan amarya sai Allah shi zumarta, kuma matsawar ban same ki ba zan jefa ki cikin kuncin da har ki gama rayuwarki kina zirarar da hawaye. Ki sa wannan a ranki, da ni kike magana Amina. Aniyar ka ta koma maka," na ce da shi. Fuskar da iska ya mai zafi ya fita yana bugo mana ƙofa. Rufe idanuna ne sai kuma na buɗe ina zaro wayata wadda na saka ta a rikodin, don tun da ya mana text ne ma kaina alƙawari ko da tari yayi sai na yi rikodin ɗin shi. Da gani Jeje bai da imani ko kaɗan, kuma zai iya aikata komai don cikar burin shi a kaina. Tunda har ya iya dawowa rayuwata a karo na biyu, tabbas ba Allah a ran shi. Hakan ya sa na yi saving recording ɗin na yi cikin wayata. Tashi na yi na rufe ofis ɗin, na shiga mota na tafi gida. Daman na tashi daga aiki, sai dai barazanar da Junaid ya mani ta hana ni sukuni a cikin zuciyata. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suka haɗa ni da Jeje. Shiru Barista Tukur ya na wucin gadi kafin ya ce mana, "Kika ce miki barazana, amma ai wannan ba wani abu ba ne ba. Kika gaya mana face labarin ƙanzon kurege. Shafa labari shuni, muna son ki." Objection, my lord. Ya kamata abokin aikina ya daina ƙaryata mai ƙara kai tsaye don kawai ta faɗi iya gaskiyarta don kare kanta. Wannan ya saɓa wa doka, cewar Barista Bashir. Barista Tukur, ka kiyaye aikata hakan gaba, za ka iya ci gaba da aikinka. Godiya nake, my lord.
Aminatu, za mu so duk wata hujja da kika gabatar mana da ita a gaban kotu, ki kawo mana ita mu ji da kunnuwanmu, tunda kin ce kin sa ta a rikodin. A ganina za mu fi gamsuwa idan kowa ya saurara. Sadda kaina ƙasa ne na rasa abin cewa, don na san da biyu ya mani wannan maganar. Shekara ta 4 kenan, ta ya zan iya ganin wayata bayan tunda na baro gidanmu rabona da ita, kila ma an saida ta, ya zan yi? A hankali na ɗago na mai da kallo na wajen mahaifana na ce, kila za a iya samun rikodin ɗin, amma ban da tabbas. Wannan ba magana ba ce Amina, wannan shi ke nuni da za ki yi ma Junaid sharri ba don komai ba, don ki ga ya tagayyara. Allah ya tsare ni barista, in rasa wanda zan ma sharri sai wanda bai gabana. Mantawa nake da rayuwar shi baki ɗayanta, ba don wannan zaman ba kwata-kwata ma bai cikin raina, akan me zan mashi ƙage. Na yi da maganar cikin fushi. Na ga take-taken barista Tukur, so yake ya laƙaba mani wani sharrin na daban. Murmushi ya ce, in dai ba haka ba ne, kotu za ta buƙaci sauraron rikodin ɗin da kika ce kin naɗa. Insha Allah iyayena za su dubo mani wayar dama da ma wasu hujjojin. Kotu na sauraron ki, Allah ya kai mu lafiya. Amin. Juyawa ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina neman wannan kotu mai alfarma da ta ƙara min lokaci domin faɗaɗa bincike na game da wannan shari'ar. Rubutu alƙali ya ce, kotu ta baka dama barista Tukur, da kai da abokin aikinka barista Bashir, kowa ya je ya binciken da ya kamata kafin nan da ranar Alhamis domin ci gaba da sauraron wannan shari'ar insha Allahu. Gangan alƙali ya buga court stick ɗin da ke gaban shi, ya miƙe, kowa ya miƙe ya fita ta private door ɗin shi. Take aka sake saka mana onka, 'yan sanda guda biyu sai gandurobbers aka tasa ƙeya ta gaba. Banda kallon tsana ba abin da Jeje ke aiko mana da shi. Siya Taufik kuwa cike da tausayi na suke kallo na. Idanun shi sun kaɗa sosai, wasu na kuka, wasu koko a jikinsu. Tafiya aka yi da ni tare da su Anty Hafsat da Mami, na ga su Jeje. Su dukansu kallo na suke kamar idanunsu za su shiɗo ƙasa, tsabar harara. Mota aka saka ni, Zainab da Jidda sai aikin kuka suke, mama na riƙe su tare da baba. Sai Ahmed ya ja motar su suna kuka. Haka aka tada motar mu muka nufi gidan yari har bakin ƙofar gidan aka shiga da ni ofis ɗin Adam. Wani littafi aka ɗauko, na ga sun yi 'yan rubuce-rubuce kowa cikin waɗanda suka kai ni court ɗin. Suka sa hannunsu sannan aka tasa ƙeyata har gaban ɗakin mu. Sai da aka buɗe su can kwai sun yi cirko-cirko suna kallo na. Da mamaki a fuskar su, sai lokacin aka cire mana onka. Ina shiga aka nufo ni, aka rufo min. Zama na raina ba daɗi. Kamar jira suka hau tambaya ta, "Dago, daga ina kike tun safe, wai lafiya muke faruwa?" Da ban niyyar ba su amsa ba, sai na ga sun damu matuƙa saboda zuwa yanzu muna zaman lafiya sosai da su, cewa ne daga kotu nake. Salati suka ɗauka baki ɗayansu suka ce, "Ke me ya haɗa ki da kotu? Ai ni ko a mafarki ma ban fatan sake zuwa kotu. Wallahi, ke kuwa Dago me kike yi a kotu?" Shari'a. Ina son a yanke min hukunci ta hanyar rataya, shi yasa na zaɓi a sake shari'a, na gaji da zaman nan. Ikon Allah, ke dai rayuwarki cike take da abubuwan al'ajabi. In ba kaddara ba, wa ke son a kashe shi? Ai ko mu da aka yanke mana hukuncin kisa, da da yanda za mu yi, wallahi da an ɓatar da kes ɗin mu. Mun fita firi, gaskiya Aminatu kina ba mu mamaki da al'ajabi. Ni dai kallon su nake yi dan ban son yawan magana. Ga gajiya ina ji. Dama na sha surutu a kwat, hakan ya sa ma na basar da tambayoyin da suke mani. Kuma ina buƙatar wanka, dama ina MP. Tasa na ɗauka na fara bugun ƙofa da shi, ma'aikatan suna ji sun san ina da buƙata sosai. Lafiya? Cewar wata ma'aikaciya. Ina son zan je kewaye. Buɗe mana ta na ɗauki kayan buƙata na je don in gyara jikina. Na sha zagaye kafin na samu mai sauƙi wajen ƙazanta, sai da na ƙara ɗaurayewa. Na sha zagaye kafin na samu mai sauƙi wajen ƙazanta, sai da na ƙara ɗaurayewa kafin na watsa. Tunda aka kawo ni gidan yari ko fitsari zan yi daga tsaye nake yi, sai in ɗauraye ƙuguna, a hakan ma ba laifi ana kula. Haka na gama na fito, na gama kintsawa ta ko'ina. Dawowa ne na kwanta, sai al'ajabin ƙarfin hali irin na Jeje nake yi. Wace irin tsana ce ya mani, ko dai shi ne ya kashe Husna? Ban tunanin zai iya aikata hakan, ko da yake shari'a saɓanin hankali yasa Allah ya sa mu dace. Batun wahala mai nauyi ya ɗauke ni. Baki ɗaya su baba gidan Anti Zainab suka sauka. Ƙaton falonta kowa ya zauna sai mamaki suke yi yanda shari'a ta wakana a kotu. Wai Husaini, kuna ganin akwai nasara a cikin wannan shari'ar? Cewar baban Amira. Insha Allahu kawo, abin da ya fi burge ni confidence na Aminatu, shi ya ƙara mana ƙwarin gwiwa. Gaskiya ta yi ƙoƙari, Allah ya ba mu sa'a. Amin suka amsa. Sai dai ina ganin wannan Jeje ɗin kamar ba shi kaɗai ba ne ya aikata wannan abin ba. Ina ji a raina akwai sa hannun wasu a cikin lamarin nan. Ƙwarai kuwa Taufik. Ai da ganin ƙwayar idon shi bai da gaskiya. Ina ganin shi na gane ka san shari'a saɓanin hankali, inda kake zaton kes sai ka ga ashe ba a nan yake ba. Allah ya kuɓutar da ita. Amin ya Samir. Wai Samir, kuna gane masu laifi kai tsaye kuna ganin su?
I inna, muna ganewa, sai dai kin san kai tsaye baka laƙa wa mutum laifi har sai kotu ta yanke hakan da karin kanta sannan. Allah ya sa mu dace, in ji Anti Murja. Baba, ya maganar wayar Aminatu? Ya ce ya kamata mu gano ta domin da ita za mu koma Barista Bashir sai da ya ƙara yi mana maganar ma. Haka ne Hussein, na san tana nan, anjima za mu tafi Taranci ni da Ahmad mu duba ta insha Allah, cewar Baba. Allah ya kai mu lafiya. Amin. Wani hanzari ba gudu ba, me zai hana kai Taufik ka bi su a dubo ta gudun risk? Ka san halin mutane, tunda kowa ya san kai soja ne, ba wanda ya san you are retired har yanzu sai na kusa da kai. Ina ga za a ji shakkun yi masa abin da bai dace ba, cewar Samir. I gaskiya, ku je tare Hussein. Shikenan mom, Allah ya kai mu anjima. Da haka kowa ya ta faɗin albarkacin bakinsa. Sai yamma suka tafi Taranci don dubo wayar da rikodin ɗin ke ciki. Suna isa Taranci gidan su suna suka anshi key ɗin gidansu suka shiga. Sai dai ya yi ‘yar ƙura duk da bayan wata ɗaya Dada na sawa a gyara shi akai-akai. Ɗakin Baba suka shiga suka hau neman waya don butaliya ba ta ba alamanta. Neman ta suke yi sosai har baban Asma'u ma sai da ya zo ya taya su nema, amma ba waya, kowa jikin shi ya yi sanyi. Duk tsoro ya kama su ainun. Ɗakin Ahmad ma an duba, haka ma ɗakin mamarsu duk an duba, kai hatta dustbin, amma ba su ganta ba. Kowa ya karaya, suna ji kamar wata nasara ce aka rasa a cikin shari'ar. Allah kaɗai zai ma Aminatu gata, kamar kullum shine sarki buwayi gagar misali. Har sun fidda rai kowa ya jigum jigum cikin falon, ba mai magana sai dai ido da suke bin juna da shi. A ransu kuwa salati suke suna addu'a Allah ya tunkuɗe masu musibar da ke bibiyar su. Kira ya Taufik ya gwada, switch off. Duk da sun san hakan zai faru, kusan an ce mai nema mahaukacin zaune, komai bai raina ba. Sun yanke shawarar su koma, in an koma court su ce ba a ganta ba. Ai kawai wasu hujjojin kuma Allah yana tare da mai gaskiya a ko ina yake. Duk da sun yi dare har an kira isha'i, rashin ganin wayar shi ya fusata su akan su koma Kano komin dare. Da sun so kwana cikin sirri. Za su tafi kenan sai kuma baba ya wajen kayan kallo ya jawo loka ya ƙara dubawa. Yana miƙewa sai ya duba gefen TV da ke jikin loka ta bango. A nan ya hango hasken waya fara maƙale. Hannun shi na rawa ya ɗauko, take ya tuna ranar da lamarin ya faru da ta bar gida. Nan ya ɗauko wayar daga tsakar gida, yana shigowa zai kashe kallon da yake yi ya watsa ta bayan lokar TV. Take da na sani ya kama shi a zahiri ya ce, "Kun ganta, da hannuna ne mata wannan ajiyar, dan ma Allah ya sa masu gyaran gidan nan ba maha'inta ba ne ba, da an ɗauke ta, kuma da an rasa ma abubuwa masu matuƙar muhimmancin gaske a ciki, sai dai mu gode ma Allah." Kowa ya ji daɗi, suka hau yi ma Annabi salati suna gode ma Allah. Dama akwai wuta, caji suka jona ta. Ta jima ƙwarai ta kawo, suka cika ta suka hau duba wayar kafin suka kwanta 10 ta yi na dare. Sai lokacin baban Asma'u ya tafi gida yana musu sai da safe. Ko da gari ya waye daga gidan su Husna aka yi musu break suka ci ƙarfe 10 daidai suka fito. Za su koma Kano, a ƙofar gidan suka tadda ta. Cincirindon mutane, kowa yana faɗin albarkacin bakin shi. Insha Allah sai Allah ya tona asirinku, da yake kuma kuna da sama shine an gama yanke hukunci kuka je da hukuma, dan ita mariganyar ba ta da kowa. A tun da har Aminatu ta ci amanar Asma'u, mu kanmu mun dinga addu'a Allah ya tona asirin duk mai ƙulla-ƙulla a cikin wannan shari'ar, don kun ga mahaifinta ba shi da zafi, shine kuka kwaso ƙafafu kuna haɗa shaidar zar, sai Allah ya bankaɗa duk aniyar maƙaryaci, wallahi maciya amana. Kallon mamaki kawai su Ahmad ke masu, musamman duk masu maganar sun san rabi da kwata. Sun rasa gane yaushe mutane suka koma haka. Sa baki a cikin abin da baka da ilimi a cikin ko annabin rahama ma ya ce, "Fal yaqul khairan aw liyasmut", ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. Amma da yawan mutane yanzu harsunan mu za su halakar da mu ne. Kuma ita shari'a saɓanin hankali ce. Me yasa mutane suka gaza gane komai yin Allah ne a rayuwa? Haka suka yi ta surutun su, su dai tak ba su ce masu ba. Har suka shiga mota ma Taufik zai tuƙa su, Ahmed a seat ɗin mai zaman banza. Baba a baya. Wani ne ya zo ya ce ma Taufik, "Kai dan Allah, kana taƙama da kuɗi ko shine kake neman jayayya da gaskiya akan ƙarya? Dan kana taƙama kai soja ne, wallahi sai Allah ya ƙwatar ma Asma'u haƙƙinta. Mun tabbata da a ce ita ce ƙaddara ta faɗa mata, muna da yaƙini iyayenta ba za su yi ƙoƙarin fiddo ta ba, za su rungumi ƙaddararsu. Amma da yake ku ne shafaffu da mai, kuke son wanki ‘yarku a idon duniya, musamman kai kana jami'in tsaro amma baka da adalci, Allah ya fi ku." Girgiza kai Taufik ke yana ta'ajjabin ya san dole ta sa baba ya bar garinsu na haihuwa ko don gudun irin waɗannan ƙananun maganganun ko barazanar rai. Tuƙa motar shi ya tafi, shi daman ba dai miskilanci ba, abin da yasa ya tsaya ma don jin ra'ayoyin mutane akan case ɗin, kuma sun samu abin da suke so. Shine dalilin da yasa ya Taufik ya biyo baban su Amina. Haka suka tafi yana raya abubuwa da dama a ran shi. Tabbas ko da yake ganin tashi rayuwar tana cikin ƙalubale, Aminatu ta fi shi.
Ta fi shi shiga ƙangin rayuwa. Yana ƙara jin santa a cikin zuciyar shi gami da tausanta. Da haka suka koma suka kama hanyar tafiya gida as usual. Gidan Anti Zainab suka sauka. Kowa ya ji daɗin ganin waya da aka yi, sai dai ba su yi wani bincike a cikinta ba. Sun bari sai zuwa gobe in an buƙata a kotu. Da yamma likis Barista Bashir ya zo tare da Barista Samir, sai Dr. Hassan da Dr. Taufik suka fita zuwa hotel ɗin da aka yi kes ɗin don ida wani binciken su da ya rage ma Barista Bashir. Sosai suka gama duk wani abin da ya kamata a ce sun je da shi kotun zuwa gobe. Ba su suka gama abin da za su yi ba sai magarib. To masu saurare, a nan za mu dakata.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da